Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda
Na fahimci cewa a kowane yare, a kowane ƙabila da jinsi akwai mutane kala-kala, masu hali kala-kala. Na fahimci cewa ba a yanke wa mutum hukunci da ɗabi'un wasu daga cikin jinsinsu. Don ko'ina akwai na kirki, akwai kuma akasin haka. Tunda yanzu ai kin ga mutanen da suka sace ni, a cikinsu akwai mabambanta yaruka. Yarabawa uku ne a cikinsu. Shi kuma Dirka da Bashir duk Hausawa ne, kin ga kuwa ashe ba yare ɗaya ne masu ɗabi'un shaiɗan ba. Ga kuma Yaya AB ɗina, shi ma Bayarabe ne, amma ya bambanta da kowane Bayarabe. Domin shi ɗin na musamman ne, saboda Zararsa ma ta musamman ce. Haka mafarin soyayyarsu ta musamman ce. Ƙarshenta ma zai zama na musamman saboda tare za mu mutu insha Allah. Riƙe baki mama ta yi kafin ta ce, "I lallai rashin kunyarki ma ta musamman ce."
Al'amin da Habib da suke shigowa suka haɗa baki wajen cewa autarmu da sakarcinta shi ma na musamman ne, tare da bebin da za ta haifa mana duka na musamman ne. Dukkansu dariya suka sa. Mami Zainab ta ce, "To alhamdulillah, tunda kin fahimci abin da kullum muke son fahimtar da ke." Al'amin ya ce, "Finally yau Zara 'yar gidan Yarabawa ta zama matar Bayarabe, surukar Bayarabe kuma ƙawar Yarabawa." Dariya aka kuma sawa. A nan dai Zara ta wuni cikin 'yan uwanta da iyayenta ana ta lelenta. Kaka kuwa babu abin da bata shirya mata irin na masu ciki ba, kowa son faranta mata yake yi. Sai dare Ebi ya zo ya tafi da sarauniyar shi. Bayan kwana 2 Ade ya dawo hayyacinsa har yana iya buɗe baki ya yi magana. Don haka Zara da kanta ta kira Lola ta sanar da ita komai tare da bata umarnin zuwa duba Aden a can asibitin da suke. Sosai Lola ta yi kuka ta kuma yi tur da hali irin na Ade. Dama ba su taɓa haihuwa da shi ba, don haka ta shirya ta je har asibiti. Ta ce ya sake ta ta je ta auri wanda rayuwarsu za ta yi daidai, ba kwarto ɗan kidnapping irinsa ba. Babu wani ja ya sake ta, don shi kansa ya san idan bai sake ta ba to tabbas ya cutar da ita. Tunda dai shi a halin yanzu ya gama tashi ya gama
Ya tashi daga aiki. Ita ma Siyam an samu ta farfaɗo, amma ta zama kamar wata mahaukaciya. Surutai kawai take wanda dole sai da aka dangana ta da gidan masu taɓin kai, don abin nata ci gaba ya dinga yi. Mama da su Bash tuni aka miƙa su kotu, aka yanke wa kowa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Mama tamkar za ta yi hauka saboda kuka da kururuwa. Duka 'yan uwanta sun tausaya mata, amma babu yanda za su iya. Son zuciyarta ne ya ja mata. Femi ma dai ƙarshe kukan nadama ta yi saboda babu wani nata da ya zo kotun bare ta sa ran za a yi mata kallon tausayi. A haka aka tasa ƙeyarsu zuwa makomarsu ta duniya. Bayan sati 2 da lafawar komai, Zara ce ta shigo ɗakin Ebi, inda ta same shi saman sallaya ya idar da sallar nafila yana addu'a. A hannun shi a sama, tsayawa ta da ɗan cikinta da ya fara bayyana tana kallon bakin shi don son fahimtar abin da yake roƙa.
Ai bai san hawa bai san sauka ba sai jin ihun kukan Zara da dambarwarta ya yi saman kansa. Cikin sauri ya shafa addu'ar ya miƙe tare da nufarta, ya riƙe ta yana tambayar ta lafiya. Amma ina, so take kawai ya sake ta ta ci gaba da jijjiga jikinta kamar yadda ta saba, wanda shi kuma hakan yake matuƙar tsoro. Yaya AB, yanzu har ya kai a ce kana roƙon Allah kar ya baka mai irin halina? Ni ɗin me na yi? Kawai don ina saka ka magana bayan ma taimakonka nake saboda bakinka kar ya yi tsami? Dafe kansa ya yi, shi bai san ma ta ina zai fara tare rikicin Zara ba. To ta ina ma ta ji addu'ar da yake banda neman rigima? Kama hannunta ya zaunar da ita kana cikin lallashi ya ce, "Ban yi addu'a a kan abin da kike tunani ba. Kawai na yi addu'a ne a kan Allah ya sauke ki lafiya." Tura baki ta yi kana ta ce, "To amma dai ai kana faɗa a ranka. Kana cewa Allah ya tsayar maka iya kaina. Idan ya kuma baka mai irin halina ciwon kai za mu dinga saka ka. Kuma ka rantse baka faɗa ba." Ta tambaye shi tana tsatsare shi da ido, kamar mai tuhumarsa ya aikata wani babban laifi. Ɗage girarsa ya yana ɗan sakar mata wani guntun murmushi kafin cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Hot Zara, yanzu wannan fitinar taki ba dole na roƙi Allah ya sassauta min akan little princess ba?
Meye laifina a nan? Kaf kaf ta da idanunta kafin ta buɗe baki za ta fasa kukan tabararta. Da sauri ya tare ta da wani irin salo. Komai ya lafa, rayuwa na ci gaba da garawa a hankali tare da ƙalubale da kuma nasarori. Daga cikin nasarar da suka samu an yi auren Amira da Al'amin, Habib da Nadiya, Jafar da Hafsa, wanda shi da kansa ya sanarwa da Zara ta samo masa shi ma a cikin ƙawayenta. Hakan ya sa Zara ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta haɗa shi da Hafsa. Cikin ikon Allah suka haɗa kansu, don haka yanzu gaba ɗaya aka haɗa su aka sha biki. A lokacin cikin Zara ya shiga watan haihuwa, jiran haihuwar kawai ake, yayin da ta wani ɓangaren babu abin da Zara ta fasa ko ya ragu daga halinta. Sai abu ɗaya shi ne yanzu babu wanda take wa mugunta, tunda babu mai takura mata ko mai shiga sabgarta, bare ta yi masa hukunci da kalar hukuncinta. A ɓangaren gidan Yarabawa kuwa yanzu ba su da wata matsala domin Zara ta yi musu tarbiyya ta kowace fuska. Ƙaruwa suke da koyarwar Zara. Idan ka shiga gidansu yanzu ba za ka ce su ne ba saboda tsaf za ka same shi. Ga shi kowacce an ba ta jari, an ba wa mijinta jari, wasu kuma an ba su aiki a kamfani. Kaf unguwar Yarabawa babu wanda bai samu albarkacin Zara ba. Maman Sadiq kuwa da Zara ta ce ta dinga lissafa kuɗin alewar sadakar da yake za ta dinga biyan ta duk wata, cewa ta yi sam ba ta yadda ba, don ita ma yanzu tana ganin falalar sadakar, tuni ta saba kuma cikin daɗin rai take yin ta. Ko a nan ma Zara na da kamasho, sai dai fatan Allah ya ba mu. Sai dai fatan Allah ya ba mu alkhairi. Dole Zara ta koma da taimakonta ta wani ɓangaren tare da tallafar mijinta sarkinta da kuma surukanta abin alfaharinta. Dan tuni AB ya mallaka mata wani kamfanin audugarsa da ke Lagos wanda Yaya Habib yake jagorantarsa. Shi kuma Yaya Al'amin yana asibitin AB ɗin wanda yake matsayin darakta. Tare da mota da gida duk a matsayin tukwicin so da mutunci da ta kawo masa rayuwarsa. Wata ranar Juma'a Zara ta tashi da naƙudar da bata san ita ce ba. Sai kuka ta dinga yi wa Ammi wai cikinta na ciwo. Daga ƙarshe dai Ammi ta fahimci cewa naƙuda ce Zara take yi. Don haka ta kwashe ta suka tafi asibiti. Kasancewar yau AB yana asibitin. Tare da AB aka yi naƙudar duk da cewarsa likita bai iya yin komai ba saboda sarauniya na ciwon naƙuda. Cizo da duka da yaƙushi kuwa ya sha shi har da su wuta balbal. A haka cikin ikon Allah Zara ta sankato bebinta mai kama da babanta, ko na ce mai kama da Ammi sak. Masha Allah, abin da likitocin suka dinga faɗa kenan. AB kuwa sujudu shukur ya yi ga Ubangiji, ga kuma Zara lafiya ƙalau kamar bai haihuwa ta yi ba, duk da cewa an sha gumurzu. Ammi ɗakin gefenta ta saka Zara tana kulawa da ita, ga kuma kaka ita ma a gefe, ga Baba Talatu, ga Mami Zainab da ta zo take zuwa kuma kullum wajen Zara 'yar gata. Ranar suna Baby ta ci sunan Ummar Rumana, suna kiranta Baby Nur. An sha shagali ranar, an ci an sha an yi hani'an, mutane sun sha kyauta daga uban Baby da kakan Baby har da kakar Baby Ammi. Zara ta yi kyau tamkar wata zinariya, lafiya alhamdulillah an tashi daga taro. Cikin farin ciki sai fatan Allah ya raya Baby Nur. Da dare kaka na tare da Zara ana ta faman dambarwar ba da nono kamar yadda aka saba tun haifar Nur. Kullum Zara sai da kuka za ta ba ta nono, a cewar ta cizonta take yi. Cikin nutsuwa da kamewa ya yi sallama kana ya shigo idanunsa a kan Baby Nur. Da mamanta da take ta zub da hawaye fuskar a cakuɗe da fushin shagwaɓa. Gaida kaka ya yi kana ya zauna a gefenta. Cikin karaɗi kaka ta tashi ta fita tana cewa wataƙila kai ta ga mutuncinka ta ba wa ɗiyar taka nono. Jawo ta jikinsa ya yi yana cewa ya aka yi Ummu Nur, ya da hawaye haka, kin girma fa yanzu. Wasu abubuwan sai dai mu bar wa Nur ko? Tura baki gaba ta yi kana ta ce yaya AB cizo na fa take kullum idan zan ba ta. Tsakani da Allah kai haka kake min? Gyaɗa kai ya yana shafa kan Baby Nur kana ya ce sorry Ummu Nur. Ai ki mata uzuri, ita yarinya ce. Da lallashi da kulawa ya sa Zara ta ba wa Nur ba tare da ta zare kafin ta ƙoshi ba. Sai ga yarinya na gyatsa, alamun da suka nuna tun zuwanta duniya ba ta sha ta ƙoshi ba.
A haka rayuwa ta ci gaba da garawa har Zara ta yi 40. A lokacin ne kuma su Mama da Abba suka tafi Umara da Abi ya biya musu da alƙawarin zuwa hajji idan lokaci ya yi. Kaka har da su kuka wai ita ce za ta je garin ma'aiki duk a dalilin jika. To dama haka Allah ke ikonsa. Ko Allah bai yi za ka samu arziki ta silar ɗanka ba, sai ka ga idan kana da rabo ka samu har a jikin tattaɓa kunne. Shi sanadi ba shi da kaɗan kuma ba shi da yawa. Allah ka ba mu arzikin duniya da na lahira mai amfani wanda al'umma za ta amfana, ba wanda za mu ci mu kaɗai ba. Dadi da Ammi sun nemi shawarar da su koma gidansu su ci gaba da zama tun da yanzu komai ya daidaita. Don haka yau suna idar da sallar nafila da suka saba yi duk dare da karatun Alƙur'ani ya yi ƙoƙarin sanar da ita. Bayan sun koma gidansu sun kwanta. Lokacin da Zara ta gama sauraron shi, girgiza kanta ta yi kana ta ce, "A'a my heart, ba yanzun ba. Idan muka gama tara yaran muka samar wa Ammi masu sa ta magana sai mu tare. Amma ni yanzu gaskiya ba zan iya tafiya na bar Ammi ba saboda daga ni har ita ba za mu ji daɗin zaman kaɗaici ba. Don duk macen da suruka irin Ammi ta sami irin ta, ba na jin za ta iya rabuwa da ita, don haka ka rabu da ni tukunna, ba yanzun ba." Zai yi magana ta hana shi ta hanyar rungume shi tana cewa, "Yanzu lokacin Hot Zara ne, ba lokacin surutu ba. Kai ma bebin Hot Zara, na ga alama yanzu ka fara gogewa a harkar magana." Ɗan mintsili ya kai mata a gefen cikinta yana murmushi amma bai iya tanka mata ba. Daga nan suka lula duniyar maji daɗi da kullum ba sa gajiya da junansu. Zara tana matuƙar samun kulawa wajen iyayen mijinta da ƙanwarsa. Shi ya sa kullum tsaf AB ke jinta don ba ta barin ta samu wata tawaya da mijinta zai ji a tare da ita. Zara duk sakarcinta ta yadda ta kashe ko nawa ne domin gyaran jikinta ta kowane ɓangare kuwa. Ƙamshi a jikin Zara kuwa sai ka ɗauka cewa da shi aka halicce ta. Hatta da Baby Nur ƙamshi ya zauna a jikinta. Lola ma ta samu wani bazawarin Bayarabe ta aura. Sun ci gaba da zamansu lafiya. Ta kowane ɓangare Allah ya sake buɗe wa wannan zuri'a wadata, kuma ba komai ne ya ja hakan ba sai ɗimbin alkhairansu da taimako wanda ba sa gajiyawa da yi a kullum ta Allah. Ku taimaki iyayenku da na ƙasa da ku, ku ma Allah zai taimake ku. Dukiyarsu za ta haɓaka, guzurinku na lahira zai ninku. Ku sani cewa shi mai bayarwa bai taɓa rasawa ba. Allah ya ba mu mu bayar don alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan shekara 3 yau Zara da kanta take tuƙi, daga ita sai Baby Nur sun dawo daga gidan Uncle Habib saboda zuwa hutun ƙarshen shekara da suka yi. Nadiya da Amira da Hafsa duka sun haihu, Amira namiji, Hafsa ma namiji ne, sai Nadiya da ta samu mace. Ummu, kin ga wani abu yana tafiya. Nur ta faɗa tana leƙe daga cikin motar. Daidai lokacin Zara ta yi hon a bakin mansion ɗin nasu, sai da suka fito Nur ta ƙwace hannunta. Ta fita da gudu tana cewa, sai na gano wani abu ne mai tafiya a waje. Da gudu Zara ta bi ta tana cewa, Nur kar ki fita. Abbas ku tare min ita. Zara take faɗa wa securities ɗin da suke bakin gate ɗin. Amma ina, kafin su yi wani yunƙuri tuni ‘yar ficiciyar yarinyar da ko tafiyarta ba ta gama ƙwari ba ta arce har da yi musu gwalo tana kaɗa musu ɗan jikinta irin yadda uwarta take wa mutane idan ta yi nasara a kansu. Daidai lokacin Zara ta ƙarasa fita ita ma tai tana kallon abin da Nur ɗin take yi. Na shiga uku Nur, ƙadangare kika biyo dama, inna lillahi. Shi kenan Nur, ba ke ba yin haƙori idan haƙoranki ya zube, ba za su taɓa fitowa ba saboda ya ga haƙorinki. Take Nur ta tsaya tare da yin ƙwalƙwal da idanunta za ta yi kuka. Kamo hannunta Zara ta yi wanda ita tuni har ta fara hawaye. A haka suka shiga main falon Ammi inda suka samu Ammi da AB wanda saukowarsa daga sama kenan. Cikin shigarsa ta jallabiya maroon mai cizawa. Ya yi wani ɓulɓul da shi masha Allah. Da sauri Ammi ta taro Baby Nur da take kuka shaɓe-shaɓe tana kallon Zara ma da take share ƙananun hawaye kamar dai yadda Nur ɗin take yi. Abi kuwa zuba mata ido yana miƙa mata saƙon rarrashi da tambaya ta ido. A kusa da shi ta zauna tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa kana ta fara magana cikin ƙara ƙarfin kukanta ta ce, "Ya Abi, ka ga Nur ɗinka daga dawowarmu ta fita waje wajen ƙadangare, ga shi nan yanzu ya ga haƙoranta, shi kenan idan ta yi famfara Ba za su fito ba. Tunda dama an ce duk wanda ƙadangare ya ga haƙoransa, to haƙorin ba zai fito ba. Ikon Allah. Wannan ake wa kuka daga ke har Nur ɗin? Cewar Ammi tana ji kamar ta fashe da dariya, amma dai tana ta dannewa saboda ta san halin 'yan kayanta. Ebi kuwa kama ta yi suka haura sama ba tare da ya ce komai ba. Ammi kuma ya bar ta da rarrashin jikarta. Lallashi ya wa Zara mai kyau da inganci, wanda sai daga ƙarshe ya mata bayanin cewa abin da take tunani ba haka ba ne. Sai a sannan ya samu lafiya a kan mitar da take mishi. Zahra dai da alama ta haifi mai irin halinta, sai dai fatan Allah ya tsayar a kanta. Lokacin hajji na zuwa suka rankaya gaba ɗaya ahalin suka tsallake ƙasa mai tsarki, daga can kuma sarki da sarauniyarsa ta musamman suka wuce yawon buɗe ido. Ana sake baje soyayya. Daga nan ta kuma ƙunso wani ciki, sai da ya yi wata 5 sannan suka dawo Najeriya. Adebayo, Siyam, Femi, Mama, Bash da sauran yaran da aka kama suna gidan yari suna girbar abin da suka shuka. Dama Siyam da Ade tuni sun nakasa. Rayuwa suke yi akwai ya babu. To dama wanda ya manta da Allah ai dole Allah ya bar sa. Tunda su ko sallah ba sa yi, bare ayyukansu su dinga gyaruwa. To Allah ya raba mu da bin sharrin zuciya. Allah ka ba mu ikon aikata mai kyau, ka shirya mu bisa hanya mai kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka yafe mana kurakuran da muka yi a ciki, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka ba mu damar ɗaukar abin da yake mai kyau. Allah ka sa mu ji tsoron aikata abin da yake mara kyau. Amin ya rabbil alamin. Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen labari mai suna 'Yar Gidan Yarabawa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku ƙayatattun labaru.